Na ga ta kaina. Babi na 51. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ka zaɓi tsinanniya da bata tsoron Allah. Ƙarfi da yaji ta zane ni akan shegen biredi. Kana shigowa ta haɗa makirci. Ka yarda da maganarta. Har sai da ka kore ni daga gidanka. Ka ɗauka wasa nake akan na yafe ka a cikin yarana? Murja ta zama uwarka tunda ita ka zaɓa a kaina. Tijjani, idan baka son na ƙara maka wani bakin, ka tashi ka bar gidan nan, don wallahi ganin ka ɓacin rai yake ƙara sa ni. Umma, ni fa ban san makira na aura ba. Wallahi sai jiya. Na ma kore ta, tana gidansu yanzu haka. Don wallahi ban san haka take ba. Kin ji na rantse miki, ban taɓa sanin munafuka bace mai fuska biyu ba. Sai jiya da maƙocina mai shagon unguwarmu ya gaya min yadda take yi wa su Zahira. Ban taɓa sani ba sai jiya. Shi yasa ma na zo don na ba wa Yaya Nasir haƙuri. Ke ma na baki haƙurin. Sai a lokacin Hajara ta ɗan saki fuskarta. Tana, kana nufin yanzu haka tana gidansu? Eh, tana can. Saki nawa ka yi mata? Ban dai sake ta ba. Na ce ta je gida. Zancen banza, baka sake ta ba, zaka dawo da ita kenan? A'a, ba zan dawo da ita ba Hajiya Umma. Ai kina da kuɗin da zaki aura min wata matar. Tunda gashi nan kin raba Yaya Nasir da Anty Na'ima. Ya zama gwauro na ƙarfi da yaji. Ni ma ba sai na dawo gabanki ki yi ta kallon mu ba. Gwara na yi ta kallon ku a gabana da dai ku zauna da waɗannan shegun matan naku. Murja dai na san shegiya ce tunda ta iya makirci. Ita Anty Na'ima fa, mai ta miki ba kya son ta? Ban sani ba ubana. Zaka iya matsa bakina in gaya maka. Na ga alamar ka ma raina min hankali. To gwara da ka zo ma, auren Safiya nan da wata 2 masu zuwa. Jibi za a je neman aurenta can wajen baffanninku. Ka san yanzu Nasiru ba shi da ko sisi. Haka muke zaune, don haka ka kawo kuɗi mu fara rage wani abu. Duk maganar da Tijjani da Hajara suke yi, Nasir bai tofa musu baki ba. Kansa a sunkuye, ya ma tafi wata duniyar tunanin. Umma, ke ma da abin dariya kike. Ina na ga kuɗin da za a siya wa Safiya wani abu? Ai ko sisi bana magani nema. Murja ke ci da mu a gidan nan. Tunda kika mana abin da kika yi, arzikinmu ya tafi. Muke fama. Wannan ɗan santa ɗin da kika sanni da shi, har yanzu shine da ni. Maneji kawai nake. Don haka ki san yadda za ki yi da ita. Ɗagowar da Nasir ya yi ya kalle shi ya sa ya ƙifta masa ido. Hajara kuwa ta dage wallahi su biyu su nemo kuɗin da za su yi wa Safiya kayan ɗaki. Ko sata ne su yi, ita ba ruwanta. Tijjani dariya ya yi don shi sam baya ɗaukar ma maganar da Umma take yi masa da wani mahimmanci. In za ta matsa masa ma, saka takalminsa zai yi ya yi tafiyarsa. Haƙuri ya ba wa Nasir game da abin da ya faru. Nasir kuwa ya ce masa ba komai. Suka hau hira da Nadiya da ta hau bashi labarin irin dukan da Murjan ke musu. Ba abin da ta rage azabar da ta gana musu. Inda ran Tijjani ya ƙara ɓaci sosai. Inda ran Tijjani ya ƙara ɓaci sosai da ya ga tabubbuna jikin Nadiya. Wake da sabulun ma da ta ce ana ba su su ci ya fi bala'in ƙona masa rai. Bai taɓa sanin muguntar Murja ya kai har nan ba. Bai taɓa sanin ma haka halinta yake ba. Ita kuwa Hajara cewa take za ta yi abin da ya fi wannan, don haka ya sake ta. Tijjani cewa ya yi in ya koma gida zai aika mata da saki ɗaya. Nasir kuwa ya yi saurin girgiza masa kai akan kar ya sake ta, ya dai mata faɗa. Sabida ita kanta bata san ya rayuwa za ta kasance mata a gaba ba. Ko shi kansa bai taɓa tunanin akwai ranar da wani abu zai saka ya kai yaransa wani wajen ba. Sai gashi ƙaddararsa ya kai su Zahira gidan nasa. Tijjani sosai ya ji tausayin Nasir, don har ga Allah ya san dauriya kawai yake, yana cikin damuwa. Bai bar gidan ba sai wajen 11 na rana. Tare suka fito da Nasir da Nadiya. Hajara duk roƙon da ta masa akan ya bata kuɗi, dagewa yayi ba shi da ko sisi. Nasir har mamakin Tijjanin ya rinƙa yi, don abin da sam ba zai iya ba kenan. Har wajen da Nasir ke aikin ginin Tijjani ya raka shi. Suka samu inuwa suka zauna. Nasir ya ɗan ƙara bashi labarin yadda Na'ima ta zo ta ɗebi yaran, da yanda Nadiya ta dage ba za ta bi su ba, da shi za ta zauna. Ajiyar zuciya Tijjani ya sauke. Yana can garin nasu ta kai yaran? Wallahi ban sani ba. Ina cikin tambayar ta Umma ta shigo ta haukace mana, tana ce mata karuwa. Ƙarfi da yaji Umma ta hana ni zaman lafiya, ta hana ni na samu natsuwa. Ina son na kasance da iyalina, ta hana ni. Kai ne ka bar ta fa Yaya Nasir. Wallahi kai ka bari take maka abin da ranta ke so. Ni ba zan iya ɗaukar abin da take ma ba. Kai ma ka gani, Ai Umma wani zubin zuma ce, ita sai da wuta. Idan ina son abu wallahi sai dai ta yi haƙuri ta ƙyale ni. Ai ba dole ba ne sai ka zauna da ita. Ka kama mata haya ka dawo da iyalinka gabanka. Idan ta ƙi, ka siyar da gidan ka gudu ka bar ta. Dole dai ta koma Kalabar. Mahaifiyarmu ce fa Tijjani. Idan na siyar da gidan na gudu, a ina za ta zauna? Na ga ba sa shiri da matarka, balle na ce gidanka za ta dawo. Ba ma zan samu kwanciyar hankali ba idan na ga tana garari. To na ji, yanzu dai abin da za a yi, ka yi ƙoƙari ka nemi inda Na'ima take, ka rinƙa zuwa kana duba su, ko da baka kai musu komai ba. Yaranka su rinƙa ganin ka, su ma suna jin daɗin, kai ma sanin halin da suke ciki zai saka ka ɗan samu kwanciyar hankali. Sannan Nadiya gaskiya gwara ka maida ta wajen Na'ima, sabida daga kai har Na'ima sai kun fi samun kwanciyar hankali. Ba zai yiwu ka rinƙa fita kullum da ita ba sai ka ce namiji. Ke Nadiya, ki bari abbanki ya maida ki wajen ummanku. Shi ma nan zai dawo idan an kwana biyu. Noƙewa ta yi, Tijjani ya hau rarrashinta da mata alƙawarin siya mata kaza da nama. Take ta hau washe baki ta ce ta yarda. Tijjani kuwa ya ce wa Nasir ya yi ƙoƙari ya san inda su Na'ima suka koma, Bauchin ne ko Kano, ya maida Nadiya ya kuma rinƙa leƙa su akai-akai. Nasir godiya ya masa sosai, yana jin daɗin shawarar Tijjani. Don kwana biyun nan sosai ya ji yana kewan Na'ima. Har kyautar kuɗi Tijjani ya bashi kafin ya tafi. Na'ima, washegari da safe na bazama nemo wa yarana makaranta mai ɗan sauƙin kuɗi. Don Zahira na ga ta yi tsayi, ta ma zama budurwa. Tunda a yau na wayi gari na ga period ya zo mata. Ɓoye-ɓoye ta rinƙa min, duk da ciwon mara da take fama da shi. Amma kasancewar waje ɗaya muka kwana, ya sa na san halin da take ciki. Zaunar da ita na yi, na ba ta ilimin shi kansa haila. Ban ji kunyarta ba, na faɗa mata komai da yanda za ta yi wanka idan jinin ya ɗauke, har yanda za ta tsaftace jikinta da kuma ƙara kame kanta daga wasa da maza. Daidai da kusungu ma ni na koya mata yanda za ta riƙa sawa. Da na saka ta yi wanka ta wanke zanin da ta ɓata, sai wani sunna kai take, wai kunyata take ji. Ni kuwa a raina ma mamaki ne nake, yaushe har na yi auren wai 'yar cikina ta fara period. Ƙila kwanan nan ma na ga ana sallama da ita akan ana son ta. Hakan ne ya sa da na karya na bazama nema makaranta, don so nake ma ta fara secondary daga JSS 1. Wani ƙaramin makaranta na samu mai ɗan sauƙin kuɗi, sai dai ba secondary school ba ce, wai sai dai ta zana common entrance, tunda bai fi saura sati 2 a zana ba. Samun secondary ba zai yi wahala ba in dai ta zana wannan jarabawar. Sai da na koma gida na tafi da su Zahiran gaba ɗayansu, sabida ta ce za ta musu gwaji, sabida ta san ajin da za ta saka su. Ba laifi yaran nawa na da ɗan ƙoƙari, duk da akwai slow ɗin karatu a cikinsu. Kasancewa na biya duk kuɗin da aka buƙata, har na uniform, textbook kawai zan siya musu. Littattafai kuma ina da shi a shago. Nadiya ce kawai na ce mata zan kawo ta, ba ta nan ne, ta bani uniform ɗinta na tafi da shi. Yarana kuwa kamar wasa na ga sun shige aji. Zahira kuma ta wuce primary 5. Cikin farin ciki na dawo gida. Na ɗau littattafai dozin 3 da fensir na ba wa Isuhu ya kai musu da biskit. Ya zama dole na ɗauko Nadiya, don na san bai zama lallai Nasir ya samu kuɗin saka ta a makaranta ba. Safiya, kwana biyu da maganar da Nasir ya yi wa saurayinta Umar akan ya turo neman aurenta, ya je har garin Kalabar ya nemi ƙanin mahaifinsu, ya gabatar da kansa, da yake a shirye yake, har sadaki ya bayar, don sosai kwallin da Safiya ke sawa ya rikita shi, ya ji idan bai aure ta ba, ba zai samu natsuwa ba. A nan garin Kalabar yake zaune da matarsa Hafsat da 'ya'yansa. Matarsa mace ce mai bala'in kishi, masifaffiya ce. Unguwarsu kowa ya san ta, shegen bin malamai ne da ita. Don wannan ba shi ne karo na farko da yake neman aure tana wargazawa ba. Har mallake Umar ɗin ta yi, sai yanda ta yi da shi. Ƙarfin kwallin tsafin ne ya yi tasiri a wajen Umar ɗin. Ya kamu da son Safiya da ya zo Kano, wajen abokinsa da Safiya ke aiki a gidansa. Ita kuwa tana ganin yana da ɗan canji, ya sa tana dawowa gida ta hargitsa ɗakinsu, har sai da ta samo kwallin da ya shiga rububi, ta rambaɗa kwallinta a idonta ta koma da sauri, tana addu'a Allah, Allah ya sa bai tafi ba. Tana kuwa zuwa ta ci karo da shi a bakin ƙofa ya zo fitowa.
Daga wannan haɗa idon Umar ya kamu da son Safiya. Kwana 3 yayi a Calabar ya dawo, ya sanar da Safiya duk yanda suka yi da ƙanin mahaifinsa. Nan da wata mai zuwa za a ɗaura aurensu. Safiya sosai hankalinta ya tashi da ta ji wata guda ƙanin mahaifinta ya sa, don ta san bata tanadi komai ba. Hakan ne ya sa yana tafiya ta sako Hajara da maganar kayan ɗakin da za a mata har da kukanta. Akan Hajara ta san yadda za ta yi da ita, don bata san kishiyarta ta raina ta. Tunda Umar ya ce a gida ɗaya za su zauna. Hakan ne ya sa Hajara ita ma ta sako Nasir a gaba da maganar kayan ɗakin. Har fargabar dawowa gida yake, don shi ɗan kuɗin da yake tarawa so yake idan ya tashi zuwa gidan Na'ima ya ɗan yi wa yaransa siyayya, kar ya tafi haka hannu na dukan cinya. Dan ya je har gidan Alaramma ya tambayi matarsa, ta masa kwatancen gidan da Na'ima take. Sosai ya ji daɗi da Na'ima ta zauna a Kano, bata je garinsu ba. Da ya san ma tana garin Kano nan kusa da shi, da tuni ya neme ta. Hakan ne ya sa ya tara kuɗaɗensa da zummar yi wa su Zahira siyayya, har Na'ima ma sai ya siya mata wani abun. Rabin kuɗin kuwa dama Walid zai kashewa, don ya yi kewarsa sosai shi ma. Gobe yake shirin yin siyayyan, daga wajen aiki ya shirya shi da Nadiya su wuce. Yana shigowa gida ko falon bai kai ga shiga ba, Hajara ta tare shi da maganar kayan ɗakin Safiya. Baya son wani abu ya dame shi saboda farin cikin da yake ciki. Cewa Hajara kawai yayi to zai nema. Suka shige shi da Nadiya. Ta kai wa Nadiya rankwashi akan bata gaishe ta ba. Ta hau bambamin kar ya ƙara fita da Nadiya. Bata son iskanci. Idan Nadiya ta zauna ta taya ta aikace-aikacen gida laifi ne? Nasir bai dai tanka mata ba. Ya ɗaura alwala ya tafi masallaci sallar magariba. Bai dawo cikin gidan ba sai da aka yi sallar isha'i. Ya tsaya a shago ya ɗan yi aski. Daga nan ya ƙarasa bakin titi ya yi siyayyar da duk zai yi a wani shago, dan da safe yake son su je wajen Na'ima. A shagon ya bar kayan akan gobe idan zai wuce zai ɗauka. Ya dawo gida ya tarar da Safiya ta sa Nadiya ta wanke mata kaya. Tana ganin ya shigo ta hau zunduma kuka, sabida har ɗan zane ta sai da Safiya ta yi. Nasir kuwa a fusace ya shiga har ɗakin Safiya ta ɓuya a bayan Hajara. Nasir kuwa hakan bai hana ya cire belt ya tsula mata ba. Hajara sai masifa take akan me zai dake ta, dan ta daki Nadiya? Ai Nadiya bata da kunya ne. Haka ya fito daga ɗakin ransa a ɓace, ya riƙe hannun Nadiya suka yi ɗakinsa. Nadiya kuwa ta hau ce masa ya kai ta wajen Umma, anti dukanta take yi. Murmushi Nasir yayi yana kin fasa zama a wajena? Gyaɗa masa kai tayi yana dariya. Daga anti ta dake ki shine zaki gudu ki bar ni? Ƙara gyaɗa masa kai tayi tana ita dai ya kai ta wajen Umma. Na'ima sosai na ji daɗin makarantar da yarana ke zuwa, da alamu kuma suna gane abin da ake koya musu. Har islamiyya na nemo musu, idan suka dawo daga boko sai su wuce, sai ƙarfe 6 suke dawowa. A yau ma bayan na raka su har makaranta, gida na dawo na gyara ko'ina. Hassana bata nan, ta tafi bikin ƴan uwansu. Ni ma sai anjima zan je idan yarana sun dawo daga makaranta, don yau ba islamiyya. Isuhu ne ke ta markaɗensa. Ni kuwa duk abin da aka zo siya zan fita da kaina na bayar. Da yake na fitar da ƙofa ta cikin gida. Gidan na gyara, na ɗora ruwan ti, dan ni da Isuhu ba mu karya ba. Zoɓon da na haɗa na ƙuƙƙulla na zuba a kula, na kai bakin shago don sana'ar zoɓon shi ma ya karɓe ni. Alhamdulillahi. Duk da ina siyar da lemon kwalba, duk sana'ar da na ɗan gwada Allah yana sanya min albarkarsa. Zuwa yanzu injin markaɗen nawa ma biyu ne, har kujeru masu ɗan sauƙin kuɗi na saka mana a gidan. Isuhu na miƙa wa shayinsa ya fita shago, ni kuma na koma ciki na shiga wanka, don na san kafin na fito shayin ya ɗan huce. A banɗakin ɗakina na shiga wankan. Ina fitowa na ga Nasir a zaune a gefen gadona, wallet riƙe a hannunsa. Wani irin ihu na ƙwala, na koma banɗakin a guje, don gani nake gamo na yi. Idona yake gane min kamar Nasir na gani. Muryar Nadiya da ke dariya tana "Umma mu ne fa", ya sa ƙirjina ya bar bugawa. Na sauke ajiyar zuciya, na buɗe ƙofar. Ina mamakin yadda suka gane gidan. Nadiya ma sam ban lura da ita ba. Ko kaɗan ban sa rai da zuwan Nasir gidana kurkusa ba. Ban kalli ɓarin da yake ba na fito. Nadiya da ke zaune dirshan a ƙasan ɗakina na kalla, na nufe ta.
Kofin shayin da na ijiye da zummar na sha shine a hannunta. Gaishe ni Nadiya ta hau yi. Ni kuwa na ce, "'Yar babanta, me kika zo nema wajena? Acici daga zuwanki kin ɗau min shayi." Duk maganar da nake wayancewa nake don bana son haɗa ido da Nasir da ke ta kallo na kamar ya haɗiye ni. To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai mu kasance a shiri.